Isa Musa alaihi salam ana ce musu nuqaba. Kamar waɗanda na amshi addini daga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama ana ce musu sahaba. Kun gane? Kun gani da Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi girmama mutane don ce musu abokansa. Ba ce musu mabiya ba. Na Annabi Musa alaihi salam nuqaba, don daga kowace kabila suna da wakili. Abin nan, suna da parliament kenan. Kun fahimta ko? To Isa shi ko alaihi salam waɗanda na fara jin sa masu wanki ne, wato abin nan suna wanke tufafin su su yi tsafta. Waɗanda sun ka su duka su ake ce ansar. Ko da baya abin nan, ko da bayan sa. Kamar yadda za a ce musulmi, musulmi sahabbai ne? A to shi ne. Amma sunan abin nan Christianity wannan ba san shi ba. Na zagi ne, ana zagin wato Yahudawa ne ke zagin na Nasara da shi, suna cewa mabiya wanda an ka kere. Wato suna cewa a'a, kuma suna cewa mabiya wanda yake bai da uba. Wato kenan don su karkatar da su, wa ka biya wanda bai da uba. Kun ga wato sun karkatar da magana. To Allah ya halitta Isa alaihi salam ba da uba ba, kamar yadda halitta Adamu ba uwa ba uba. Kamar yadda halitta abin nan Hawwa da jikin namiji kawai. A ce kenan Isa ba abin mamaki ba ne. To amma su Kiristocin da yake ba su da hankali, wai don kada a ce musu mabiya ce bai sai su ce a'a ai ubansa Allah. Kun ga ba hankali kenan. To kuma wato abin nan a ce mabiya ke raire, sun ka ce abin nan kun ga zagi ne, don ko mutum an ka ce uban ka ke raire ai an zage shi. Sun ka ce eh an kere shi don ya ɗauka zunubin mu, wa ka ɗauka zunubin wani? To in har za a iya kere shi, ya zai iya ɗauka zunubin wani? Eh? Sannan kuma sun ce dan Allah, Allah na kallo kuma har wasu mutane ne a su su kere shi su kashe shi. Duk da bai ce komai ba. Kuma sun yarda bayan haka na su kawo giya a ba su cikin sa ta ce wai sun sha jininsa a hankalin ko ɗaya. Eh, ba shi ne abin nan ba. In yi sunan abin da suke kurɓawa. Eh? Eh, haka ne. Haka ba musulunci ba. Ne dan cewa sun kai an saukan mu abin nan, an saukan mu Bakari ko an saukan mu Ahmad Tijjani. Duk abin da aka saukan mu nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba addini ba ne na ƙwarai. Domin sun ce a waɗannan waliyan da an ka sun ka ce sai kunnen doki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh? Ba to ba magana. Sun yi daidai da Kirista, kamar yadda Kiristoci ka cewa ba su yarda da Annabi ba. Haka nan suke ganin mu ba mu yarda da waɗancan waliyansu ba.
Kuma nan ba su zama da Annabi ba.
Eh, ba su yarda da a'a, sun ce akwai Annabi, amma kun baya gare shi akwai wasu masu kawo kayan addini. Wato sun ƙaryata Qur'ani da yake khatimun nabiyyi. Eh? Sun lalace kenan gaba da Allah tsare mu. Mu ci gaba. Wato shi Isa daga cikin mabiyansa, almajiransa sai ya aika da mutum biyu zuwa ga abin nan Antakiya wanda yake take babban garin Rumawa. Fa inda ma wasala li babil lahisni, lokacin da sun ka kai ba abin nan ƙofar gari, wajada shaykhan yar'a ganama, sai sun ka samu wani tsohon mutum yana kiwon tumaki, wa huwa Habibun Najjar, mai basira, ana sunan Habibun Najjar. Fa sallama alaikum, kai mai sallama, assalamu alaikum, wa da'awahu ila din, sun ka kire shi zuwa ga addini, fa ajabahu, ma ya karɓa musu, ba da an shi Habibun Najjar, amma ba da an arayahu ayatan fi shifa ibnihi, wato sun nuna masa aya, ya ce in gaskiya kuke ga ɗana shekara 2 bai da lafiya, ku yi addu'a ya warke. Suka yi addu'a ya warke ya tashi. Allazi kana maridan munzu sanatayn, wanda yake ya baya da lafiya shekara 2, sun kai in muka yi ma addu'a ga ɗanka ya warke, ka yarda mu daga Allah muke? Yace eh. Sun kai addu'a ya warke. Fa da'a ya lahu fa shafiya, yayi sun kai masa addu'a ya warke. Thumma dakhala ala al-maliki, Isa, sannan bayan kana sun ka wuce su suka kai ga sarki, sunan sarkin nasu Isa a sunan shi min mulukin Rum, daga cikin sarakunan Ruma na wannan lokaci. Wa kana ya abu da sanama, yana bauta ma wani gunki, don sannan su addini bai kai gare su ba, kiristanci bai kai gare su ba. Fa da'awa ila din, sun ka kire sarki zuwa ga addini, fa abayaki wa fa janahu ma ya tsaure su, wa darabahu man bil jildi, ya abin nan ya tsore duka su abin nan an da bulala, ya doke su da bulala. Fa arsala Isa alaihi salam wa ra'as al hawariyin Shamun as-Safi ala asarihima. Da an ka daɗe ba ji labarin su ba, sai Isa ya aika da wani mutum guda daga cikin su, daga cikin mutanensa kuma, wato babban su, su kai shi gani wato su.
Ga musulunta can.
To sai kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Bautan nan ba yadda mutum ke so ba, sai yadda Allah ke so. Don haka ya aiko manzon sai nuna mana yadda ake bauta masa. In ke yarda da wannan kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ta yi to ma da sabon musulma, ku kare mata bayani, ni sunanta? Rabi'a, Rabi'atul Adawiyya. To shi kenan, ga abin nan, ga littafai nan abin a koya miki, kuma ki kame baki, ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi, kuma koya miki da ake sallah da sauran ayyuka. To muna maganar an aiko da wani abin nan manzo don ya ga halin waɗancan waɗanda an ka aiko, ko ba kun gane? To wato sai ala asarihi ma bayan waɗancan liyun sira kuma don ya gansu. Fada kala Shamun albalad, sai Shamun ya shigo gari musu na kiran ya canza hali ne kamar shi ba cikin ba mai wa'azi ba ne. Hatta ta sal bin malik, har ya sadu da sarki wannan Intika, fa karama ku, sai sarki ya girmama shi, li'annahu kana yukhfi imanu, domin yana koyi bai bayyana wani addini nashi ba. ثم لا الملك, sannan ya magana mai taushi zuwa ga sarkin shi sha'anin rasulai daga sha'anin waɗancan mutane biyu da an ka aiko ya daure su, al'awwalai na farko biyu. Faga da malik, da faɗin su sai ya fushi shi sarkin, wara da kasalahu yayi jami'a, sai ne da shi da wannan guda da waɗancan biyu ya kashe su gaba ɗaya. Wa balaga al-khabar Habib an-Najjar, sai labari ya kai ga wancan na farko da ya musulunta, Habibun Najjar. Fa ja'a yasatuhu qamu, sai ya taho yana lallashin mutanen sa kada su kashe waɗannan manzanni. Fi ihya'i rusulina, cewa kada su kashe su, rayar da su, kama haka Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya hikaya. Fa qala, ya ce fa azanna bi salisin, mun aiko da biyu, sannan mun ƙarfafa da na uku. Azazna ga wata qira'a azazna. Eh, wato Allah ya ba Musa Isa alaihi salam mu'jiza ta shi addu'a a rayar da matattu, ko kuma masu rashin lafiya su warke, ko kuma abin nan duk abin da ya roƙa nan da nan a jika ga yana abin nan tsuntsu na laka shi yi haka ya tashi. To wannan shine mu'jizar da Allah ya ba Isa alaihi salam, domin a wannan lokaci wato iya tsibbu shi a abin da ake alfahari da shi. Ka fahimta ko? To wannan kuma kiristoci da sun ka abin nan da sun ka bar addinin su, babu wani abu da za su yi sai su yi abin nan asibiti. Don haka na kawai na sun kai yawo da asibitoci. Wato duk waɗanda ya aika yana cewa Allah ka amsa ka an shi addu'ar su. Ko haɗu salisin da na uku. Faƙalu inna ilaikum mursalun, sun zo su uku kenan, sun kace mu manzanni ne waɗanda an ka aiko da zuwa gare ku ya jama'ar Antakiya. Qalu.
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
To da an samu mutanen ƙauyen da wato Antakiya gargaɗi, qalu sai suka ce ma antum illa bashar misluna, ku ba kowa ba ne face mutane ne irin mu. Ga ya za ku zo ku ce Allah ya aiko ku? Wa ma anzala rahman min shay'in, Allah mai rahama bai saukar da komai ba, ƙarya kuke yi. In antum illa takadzibun, ku ba ku zama ba face ƙarya kuka kai, ba ma abin takaddibu, wato ƙarya kuke kai, ba ce kun ƙarya kuke yi ba, wato duk abin da kuke yi ƙarya ce kuke kai. To ci gaba.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Qalu, sai su manzannin sun kace rabbuna ya alamu, ubangijin mu ya sani, inna ilaykum la mursalun, lalle mu zuwa gare ku wallahi manzanni ne, Allah ubangijin mu ya sani. Wa ma alaina
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Wa ma alaina, kun babu abin da aka mu, Allah bai aza mana mu tilasta ku ga addini ba, bai ce mu tilasta ku ba, sai dai isuwa al-mubin wanda yake mai bayyanawa, at-tabligh zahir, wato isuwa wanda bayyananna, bil adillati wal hada hujjoji wanda bayyananni. Wato kuma sannan wahi ibra'ul akama, mu warkar da makaho, wal abrasa, mu samu kuturu mu warkar da shi, yi addu'a ya warke, wal marid, mai rashin lafiya mu yi addu'a ya warke, wa ihya al mayyit, in mutum ya mutu muna iya addu'a ya tashi, min jinsi mu'jizati Isa, irin dai jinsin abin da an ka ba Musa Isa alaihi salam. Wa tabi'u fi hukumin matbu'i, wato mai bi yana cikin hukuncin wanda ake bi, don haka an ka ba su wannan nau'in karama. Kun gane ko? Qalu.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Qalu, sai mutanen Antakiya sun kace ina tsaye na mu mun ɗauke ku shi ummai, dan kuna nan garin nan ba a yi mana ruwa. Eh, do so ba ja ba ne ne ki ta ilma da ana domin ruwa ya yanke garin da saboda dukkan, saboda ku wannan wa'azi da kuke ya fa an ɗauke ruwa. La in lam tantahu, wallahi in ba ku bari ba, in ba ku hannu daga abin da kuke yi ba, la narjimannakum, za mu je ku, za mu ta jiwa ku da zuwa tsoha ku mutu. Wala yamassannakum minna azabun alim, ko lalle azaba mai tsanani za ta shafe ku daga gare mu in ba ku bari ba, ga abin da za mu yi muku.
Wato duk na yanzu abin da kuke sun samo daga can farko.
Eh, wato mutum mutane kullum iri guda ne, iri ɗaya ne kullum. Qalu.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
To sai manzannin sun kace ta'irukum ma kun wancan kuna nan tare da ku da kun ka kishin gaskiya, aya saboda kafircin ku. A in zikirkin kin don an yi muku gargaɗi za ku ce an rasa ruwa, an ce ku bi abin da Allah yake shine za ku ce abin nan wa azamtum ko wa uzimtum wa kuyusu, an ka girmama ku sannan kuma an ka tsoratar da ku ga saba ma Allah. Wannan shine abin nan ta kayyantu wa kafartum, kun kai abin kun ka ɗauki abin su umki sannan kun ka kafirta. Wa huwa mahallul istifhami al murad bi atabi, wato ana nufin zargin su kenan, don ayi muku gargaɗi za ku ce an kawo muku su umki ku don ku kare kafirci. Bal antum qaumun musrifun, a'a ku mutane ne waɗanda yake sun ƙeta da haddi, wato kenan ba su tsaya yadda ya kamata ba, sun ƙeta da haddi, ai mutajawizuna al haddi, sun ƙeta da haddi bi cikin saboda kafircin da kun kai. To waja'a.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعي قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
To waja'a na asal Madina rajulun, wani mutum ya zo daga mafi nisan garin. Kun ga yanzu da aka samu namiji guda cikin su an mai da garin su kawai ya koma alkarya. Kun ga mutum guda ya ɗaukaka gari. Shi wancan da Habibun Najjar wanda ya musulunta sai ya taho da niyyar alheri. Abin Habibun Najjar al-mutaqaddim zikir wanda yake labarin sai ya gabata. Kana sahibul ganan su ba shi gare shi, wa qad amana bi rasul, ya imani da manzanni, wa munzilahu kuma ya yarda da abin da aka saukar. Bi aqsal balad, ya taho da can nesan garin. Wa manziluhu bi aqsal balad, inda garin da tun da sun ka shigo ga ƙofa nan sun ka same shi. Wato ya taho ya yana gaugawa, ya shaddu yana gudu, ya shaddu adwan, wato yana tsananin ga gudu. Lamma sami'a bi takadibil qamar, lokacin da yaji mutanen sun kare ta manzanni su taho gudane ga tsuha kuma. Qala ya qaumi, sai ya ku mutane na, ittabi'ul mursalin, ku bi manzanni. Kun ga yayi musu magana da sauƙi. Ittabi'u man la sa'alukum ajra.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Yace musu ittabi'u man la yasalukum ajran, ku duk wanda yake ya taho ne muku aiki bai ku ce bai ce ku ba shi wata nasu kamako ba, don Allah ɗaya yake. Wa hum mutadun, sanan kuma su yayi ne abin da suke faɗi duka gaskiya ne. Faqila lahu anta ala dini, sai an ka tambaye shi kai da kace su yayyu ne kana aka addinin su? Faqala ya ce
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Da an ka tambaye shi kai kana a cikin addinin su, sai ya kawo hujja, domin ya ce in sai sa su huki, sai ya ce to me yasa ne ba zan bi wanda ya halitta ni ba? Ai khalaqani ya halitta ni, ai la mani ali ba abin da ke hana ni in ibadatu ga bauta masa. Al mawjud ko al mawjud muqtali muqtali wa mujid muqtali wanda yake shi ya samu shi ya sadamar da abin da ya hukunta in bauta masa. Wa antum kadhalika, ku kuma shi ne ya halitta ku, ya kamata ku bauta masa. Wa ilaihi turja'un, zuwa gare shi ake mayar da ku ba da mutu bayan mutuwa, ko ijazi kullu kurkin ku saka muku da kafircin ku. Kun ga musu magana mai sauƙi. To
أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
A attakhidhu min dunihi alaha, wato zan riƙi wani abu wasu abubuwan bautawa in bar Allah wanda ya halitta ni wanda ya halitta ku kuma. In yuridin rahmanu bidurrin, kuma ku sani in kuma mai rahama ya nihe ni da wani cuta da za ta same ni, la tuguna ni shafatun ceton waɗannan da kuke bauta ma ba ta wadatar da ni da komi. Ai Allah ke ga amsu ha wanda yake kun riya cewa wasu gumaka ne abin bautawa, in wata cuta ta same ni ba su iya kudewa, sai ba su kuɗe komi. Wala yunqizun, ba su tsamar da ni, wato sai ba su iya tsamar da ni daga abin da ya same ni. Kun ga wata ga yana jingira abubuwa gare da kansa don kada su yi fushi. Inni idan
إني إذا لفي ضلال مبين.
Inni idan har dai in bauta ma wani Allah ni komo ga gumaka irin naku, lafi da ladin na zan cikin bata mubinin wanda bayyanan na da na zan cikin bata bayyanan na. Inni amantu bi rabbikum.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Sai ya ce inni amantu bi rabbikum, ni lalle na yi imani ga ubangijin ku wanda ya halitta ku. Al shine Allah allazi huwa rabbi, wanda shine Ubangiji na wa rabbikum ku ubangijin ku, kuma ubangijin kullal khaliq dukan talikai. Fasma'un, ku saurare ni ya jama'a. Ai isma'u, ku saurari kauli magana ta sama kabulin saurare da karɓa. Sun kace kai ku kashe shi, faraja mu sai sun kace shi su ma sai mutu. To da ya mutu ne ya samu qila dukhul jannata.
قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون.
Qila lahu inda mautihi, sai aka ce masa bayan da an kashe shi udkhul jannata, shiga aljanna. Ay bushira bi dukhul, ay mai bishara da shiga aljanna, wa annahu min ahli yana cikin mutanen aljanna. Fa ka annahu qila kana liqa'uhu li rabbih ba'da zalika tasallubu fi dinihi, wato gamuwar da ubangijinsa bayan wannan tsanani da yayi ga addininsa, an ka ce masa udkhul janna. Fa qila lahu udkhul janna, ya nuna kenan kafu abin nan ya kai addinin sosai, ni suna wannan tsaron addini ƙwarai. Eh fanati don fanatin nasi an kace tunda an kace ka don fanatin shiga aljanna. Wannan kalma da an kai waɗansu don faɗa da addini ne, a sa ma yara wato kenan su abin su ɗora ganin mai riƙo addini wawa. Eh ƙwarai. Eh a'a, to aiki a shiga aljanna buɗe mai hanya ne ya ta samun abin nan daga kabri, ba ya shiga ba. Lita haƙiƙin ku'i ne nan, ka gane? Eh, kafirci ne. Kana cikin ka abin faɗin wannan kafirci ne, domin kana ƙoƙarin ka ɗauke yare daga addinin addini, da sai wai abin mai tsanani daga riƙon addini. To Allah ya sauƙaƙe. Kun gani wato kullum abin nan waɗanda ba miyagun mutane ƙoƙarin suke su jawo abin da ke sa mutane su karkace daga addini. Kala da an ka ce abin ya shiga aljanna ba ya shiga ba. Kala Ya laita qaumi ya'lamu, da dai mutane na waɗanda sun ka kashe ni sun san inda sun ka kawo ni, da ba su ji daɗi ba. Ni kuma abin nan, ni na yi murnan kashin nan da sun kai mini. Bima sun kashe Ali, Allah sauƙaƙe. Ya laita qaumi ya'lamu, da dai mutane na sun sani, bima ghafara li rabbi, don
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Bima ghafara li rabbi, saboda gafarar da Ubangiji na yayi min. Waja annahu ja'alani, ko waja'alani, ya sanya ni mukrami cikin waɗanda an kawo daraja bil muzaharati, ko saboda sun bayyana bidini ga addinin su, wani saboda ɗaukar hankuri ala aziyati musu ga ɗaukar cutar masu faɗa da addini. Kun gane? To ko mu aje ana a su gaba sai ɗan saura.
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
To kuma akhbar Allah ta'ala an kayfiyati ihlaki ahli rajul, wato Allah ya nuna waɗannan da na kashe su, yaya su kuma an ka kashe su, ya an ka halaka su. Ai shi ne Habibun Najjar, ba da ma katalu ba, sun kashe shi, su yaya an kai da su. Fa qala, Allah yake: wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundi, ba mu saukar da wata runduna ta mala'iku ba akan mutanensa bayan sun kashe shi, min sama'i, daga sama. Wato kenan ba mu yi buƙata sai an kawo wasu sojojin mala'iku daga sama ba. Kun gane ko? Mala'ika al-ihlakihim, don halaka su. Wato kenan abu ne mai sauƙi. Wa ma kunna munzilin, ba mu zama su saukarwa ba nan li ihlaki ahadin, don halakar da wani qablahu, gabaninsa, li haqaratil amri, don zama al'amarin mai sauƙi halaka su, wasu hulati, cewa ai mun kai kama su an kai ai jifa da su kawai, ba sai an ce sojoji ina komandoji ba, ba sai an yi wannan ba, ɗauka da ake a jifa da su kawai. In kana
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
In kana, wato halaka su ko azabar da an kai musu bai zama ba illa sayhatan wahida, sai tsawa guda ta hadin Jibril, Jibril musu tsawa kai su an gama. Fa idza hum khamidun, sai ga su kamar wuta ta mutu. Kamidatun nar, wuta ta bice kenan, duk sun abin nan, kowane tsaye kamar da ɗaya duniya rai bai taɓa shiga ciki ba. Ai saki nuna mayyituna, suna shiru kuma suna matattu. Fa nuzulul mala'ika ba'da bi sakin nabi sallallahu alaihi wasallama fi Badar, ba an ce mala'iku sun taho bayan annabi ba lokacin da abin nan a Badar, wa fi gairi, ko wani wuri, min al-muwadin, na wurare, li takarimihi sallallahu alaihi wasallam, an saukar da su don girmama annabi ne, ba don wasu yaki ba. Wala tazalu mala'ika tanzilu musa'adati atba'i, kuma wannan hukunci, wato mala'iku ba su gushewa don mai taimakon annabi, mala'iku na sauka don taimakonsa. Abin atba'i addu'atu salihin, wato masu kira salihai in suna yi, to ko ni da taruwar da an kai don a kashe su, mala'iku za su tsoratar da masu yi. Kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata fi Ali Imran inda qaulihi ta'ala: bal in bala in tazuru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim hada yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Wato a'a, idan kun kai hankuri, wa tattaqu, kun ka ji tsoron Allah, kun kai kamar yadda Allah ya ce, wa yatukum min fawrihim hada, waɗanda ake wa wa'azi waɗanda ba su yarda ba sun ka zo musu ga irin gaugawar su nan don su halaka ku, yumdidukum rabbukum, ubangijin ku zai taimake ku, bi 5000 da mala'ika da 5000 ne mala'ika musawwimin, masu damara har abada. To mu ajana ko kai ta aqidi akan wannan annabi sai gobe.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
To wannan ta'kidi ne ga karatun da mun kai jiya, wato na abin nan bayanin wato bawan Allah wanda sun ka kai wa'azi an ka kashe su ko. To sai Ubangiji da kansa ke cewa ya hasaratan al-ibadi, ya bakin ciki akan bayi, Wato abin na haula'i wa nahwi, waɗannan da masu kama da su ne man kazzaba rusul, ga waɗanda yake sun ƙaryata manzanni ko sun ƙaryata salihai, wa uhliku, an ka halaka su. Wa hiya shiddatul alam, ko wato shine hasara kenan, tsananin jin ciwo, kamar Allah ya nuna yana jin ciwo ƙwarai ga masu ƙaryatawan manzanni ko masu ƙaryatawan abin nan manzanni, ko na asali ko na far'i. Wani da'uha majazun, da an kace ya bakin ciki, ya hasara, ai hada awanika fatu, ya bakin ciki ki zo, lokacin ki ya zo ga waɗannan mutane waɗanda yake in an yi musu wa'azi, maimakon su yi imani da Allah sai su ƙara girman kai kawai. Ma ya fi min rasulin, wani manzo bai zo musu ga waɗannan bayina. Ku diba, Allah na bakin ciki ga bayansa ba ma ya fi min rasulin, wani manzo ba zai zo musu ba, illa kanu bi yasazu, sai sun zo suna izgili game da shi. Masuqul li bayani sababiha, wannan wato shine sababin bakin ciki wanda Allah ya kira, listimalihi ala istihza'in, don ya tattara akan izgilin su, al muaddi ila hilakin, wanda zai kai ga halakar su, al musabbib anhu al hasara, wanda yake ya sababar da yin bakin ciki. Kun gane? Wato wannan bakin ciki ga Ubangiji majazi ne, don Ubangiji shi adda komi, amma ga magana ana cewa ya bakin ciki akan kuɗi da yadda abubuwa ke aukuwa. Kun gane? Allah sauƙaƙe. Alam yarau.
ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون.
To alam yarau, su bayina ba su gani ba, ai almawjuduna almukazzibuna lin nabi, bayina na yanzu waɗanda yake samari zamanin annabi, masu ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su gani ba ko ba sani ba, kam ahlakana, da yawa mun ka halakar, da yawa mun ka halakar, min qablin, gabanin su, min alqurun, mun ka halakar da mutane nau'i nau'i, annahum ilaihim la yarji'un, wa su waɗannan da mun ka ja mun ka halakar sun ka mutu, ba za su komo zuwa gare su ba. Afala ya tadruna bihim, ba za su kula da su ba, za su nemi sanin su abin kula. Wa annahum kum ila badal mimma qawluhu bi ri'ayati al-ma'na al-mazkur, ba su dubin waɗanda sun kai ƙaryata manzanni an ka halaka su don su wa'azu, sai ƙara bakin abin nan girman kai suke yi. Ci gaba. Wa in kullum.
وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Wa in kullum lamma jami'ul ladina muhdarun, wato dukan su abin nan jama'un farko waɗanda mun ka halakar, wato waɗanda ake lamma jami'ul ladina muhdarun, wato waɗanda ake halartarwa ne wurin mu inda na fil mawqi ba da ba'atin, wato dukan su za a tara su sannan a halartar da mu gaba a halartar da su gaba gare mu fi makanin wahidin, cikin wuri guda. Wa in kanu fi dunya mukhtalifina, ko da yake cikin duniya daban-daban suke, cikin zamunna daban-daban, kuma cikin wurare daban-daban, kuma cikin nau'in mutane daban-daban, amma duk da haka ranar lahira za a taro su su kawo wuri guda don a yi musu hisabi. Wa ayatul lahum.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Wa ayatul lahum, kuma akwai wata alama wadda yake za ta nuna musu akwai tashin kiyama. Menene ayan nan? Al-ardul maitatu, ƙasa wadda an matatta busassa, ahyayna, sai mu rayar da ita da ruwa, wa akhrajna minha habba, muhidda abin nan ƙwaya, wato abinci kamar alkama da sauransu daggare ta. Fa minhu yakul, daga wannan ƙwaya suke ci. Wannan aya ce na cewa in sun mutu sun ka zama abin nan kasa, ana iya koma tayar da su, kamar yadda sun ka zama ƙwayan nan kasa ta bushe da su da ita, sannan an kai ruwa ta abin nan ta rayu. Waja'alna fiha jannatin.
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون.
Wa waja'alna fiha jannatin, wannan kasa wadda ta bushe mun ka rayar da ita da ruwa, sannan mun ka sanya gonaki daban-daban ciki, min nakhilin, wasu da binnai, wa anabin, wasu inabobi daban, wato ga ruwa guda amma nau'in itace daban-daban wannan fito. Wa fajjarna fiha min al-uyun, mun ka bubbugar da ruwa suna ta bubbuga ciki, ai abin nan Ba da hawa ta sashen abin ƙasa ko ina ga ruwa na gudana. Ya kula min samari.
ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
To ga dai abin abubuwan ci, liyakulu min samari, don su ci daga ƴaƴan itacen, wato waɗannan da binnai da abin nan inabobin nan da an ambata da wasu. Wa ma amila aidin, ba hannayen su da aikata ba, haka dai sun ga ya fito sun kaci ko sun ka aikata. Ai lam ta'mal aidin, hannayen su ba su aikata a samar ƴaƴan itacen ba. Wa inna ma nahnu amalnahu, mu mun ka aikata. Afala yashkuruna, ba za su gode ma ko al'ummu ta'ala alaihim, ba za su gode ma ni'imomin Allah ga waɗannan abubuwa ba wanda ya akan su. Mene ne gode ma Allah? Shine kaza abin da yake to su gaba.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
To lamma zakara ta'ala takdib al-umam, bayan da ya ambaci ƙaryatawa al'ummomi ga manzanni wa shirkahum, kuma da shirkin da suke yi ibadati rabbin ga bauta ma ubangijin su, nazaha nafsahu ta'ala, Allah ya tsarkake kansa an kulle ma la yaliqu bi, ya tsarkake kansa ga duk abin da bai dace da shi ba, min ma fa'alu, ga bin sun ka aikata. Fa qala ce subhanallazi khalaqa al-azwaj kullaha, sarki ya tabbatar mu wanda ya halitta nau'uka abubuwa dukan su, min ma tu mithl al-gadin da ƙasa ke bugarwa ko ke kirarwa, min al-hububi, na ƙwayoyi, wa gairi hada wannan su, wa min anfusihim, haka nan kuma abin da ya halitta na kawunan su maza da mata, wa min ma la alamu, kuma abubuwa waɗanda yake ba sani, min makhluqat al-ajibatul gariba, abubuwan ban mamaki waɗanda yake baki, waɗanda yake ba masu ban mamaki. Sarki ya tabbatar masa ga abin da suke haɗa shi da shi. Wa ayatul lahum.
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
To wa ayatul lahum, kuma akwai aya gare su ga ikon na ikon Allah wanda an mai girma. Al-lailu, wato dare, a dare aya ne. Naslakhu minhu nahar, muna abin nan, muna kuranye asalin salaka ya da akuya, wato kamar sai da dare ake yi sai rana ta fito, haske ya fito, fa idza hum muslimun, ko sai ga su suna cikin duhu. Wato kenan muna da rana dare ya fito, ita rana ake fedewa, wato hasken rana ake fedewa, in an fede sai dare ya fito. Fa idza hum muslimun, sai ga su suna cikin dare, suna cikin duhu, ai da kulun su da suna masu shiga cikin duhai. Wannan bai isa aya ba. To wa shamsu tajri.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
To kuma kalla, sannan kuma rana tana gudana kullum ila akhirih min jumlatil ayati lahu, wa wannan duka ayoyi ne masu nuna ikon Allah. Aw ayatin ukhra, ko wata aya ce, wal qamaru kadhalika, shi ma wata shi ma aya ne. Tana rana tana gudu li mustaqarrin laha, zuwa ga wani wurin tabbata nata, ai ilaihi, wato zuwa ga wurin mutabbatan, wurin da take tabbata, la ta tajawazu, ba ta ƙetare shi. Zalika, gudanar rana fa, taqdirul aziz, qaddara wa mabuwayi ne ga mulkin sa, al azim wanda yake mai al alim wanda an masani da khalqi da halittar shi. Kabiba rana kullum tana abin tana tafiya, tafiyar rana kudu da arewa, ta yi kudu, ta yi kudu, ta yi arewa. Eh, wannan duniya take ke juyawa gabas da yamma, ka gane?
Ita tana wuri guda ne?
Eh, to wannan cewa wato abin nan hitowar da rana za ta yi gabas, wato za ta yi za ta hito da yamma, wato lokacin da abin nan kun san mazari in yana gudu haka yake juyawa, ko in zai tsaya sai ya dan juyo kaɗan sannan ya ci gaba. To in wato duniya ta kusa tsayawa kenan, tsari ya kusa ɓaci, to sai maimakon ta yi abin da sai ta ɗan juyo har a ga rana ta kullo.
Haka suke fassarawa, amma kowa wadi yake wa san hakikanin Allah ɗaya san hakikanin. To ko wal qamar zalika taqdirul aziz al alim. Wal qamar qaddarnahu, sannan wata shi kuma mun kaddara masa na haifu sairi wajen tafiyarsa, mun kaddara mai manazila wuraren sauka 28 manzila. Kun gane? Wato manzila abin 28 fi 28 laila, cikin dare 20 da abin takwas. In kana 29 yawman, in ya ban zai kwana 20, aw 29 yawman, ko abin nan kwana 20 wato da tara, in kana 30 yawman, ko nan ba yawman yake ba, wato takarari an kai. In kana 29 yawman, au wato wa yastatiru ne, wa yastatiru lailatayn in kana 30 yawman, sai an kai takararin 29, aw yastatiru yawmayn. Wato kenan a ku dakata, wato inda ya zan wato manzila ko wata manzila tana abin nan kamar kwana biyu kenan, wato 20 da wato 28, da zai 29 sai ya zan abin nan, wato sai ya maimakon ya kace kwana biyu sai ya kace kwana guda. In zai in 20 in 30 ne, in zai yi 30 sai ya kace kwana biyu, in zai kwana 29 ya kace kwana guda. Kun gane? Saboda haka wato wannan in kana tis'atan wa ishirina yawman, to au wato fa yastatiru yawman ne, to ku bari sai na gobe in gyara muku. Wato zai ɓoye yini biyu, domin abin da manzila 28 kaga zai ɓoye kwana biyu sannan ya fito, wato kenan ran 30. In ko ya zan 29 zai yi, wato sai ya ɓace kwana guda sai ya fito. Eh, saboda haka wato sai na ga abin nan an yi kuran rubutu a nan. A hatta ada kal urjun qadim, lokacin da yake fitowa, kun gani lokacin da ya bar rana sai ya zan kamar tsumagiya, haka za a gani shi yana nisa daga rana yana ƙara faɗi, yana nisa daga rana yana ƙara faɗi. Sannan bayan haka nan kuma har ya cika in yayo nisa daga rana. Sannan bayan haka nan kuma yana tafiya yana ragewa, yana tafiya yana ragewa. Ni ke rage shi? A'a, inuwar duniya. Domin yana tafiya ne tsakanin, yana kewaye duniya ne, duniya shi ke kewaya shi wata. Saboda haka lokacin da ya zama tsakanin duniya da rana sai ya ɓace ba a ganin sa. In ya goce kaɗan sai a ga ya ɓulla. Eh? Ban ji ba. To ku bani wani ƙoƙo, ku bani wani ƙoƙo ku gani. Kun gani kamar yanzu gashi yana ta tafiya. Kaga in yana tsakanin da ba ban ganin ka. In ya ɗaya kaɗan sai ya fita zuwa har ya fita ya faɗi ya kewayo duniya, wato inda ake tsinka shi a fuskanci rana sosai, wato abin nan kamili. Sannan kuma ya komo bayan duniya, sai yana ragewa, ya komo yana ragewa har ya komo kaɗan kuma.
To masu rubutu a yin rubuce-rubuce sun ce ita rana da ita da wata halin da ake yanzu yare ne. Shekara miliyan 5 masu zuwa nan gaba ba mu ɗan adam zai iya shan rana saboda ta yi kusa ta girma sosai. Kuma daga baya za ta sake tsufa ta koma karama har ya waye gari ɗan adam sosai rana ba za ta wadatar da shi wajen haske.
Ko wannan maganar yan falsafa ne. Eh, wannan da ta ne. Wannan masu falsafa ne. Sai mu tsaya inda Qur'ani yake. Sai ta koma kal urjun qadim, kamar abin urjun ya sanda ya karama karkatatta qadim wadda ta daɗe, ai ka udi samari, Kamar iskan wato tsirafin itace, idan kadima in ya tsufa, fa innahu yariqu, yana zama tiri, ya taka wato ya zan kamar baka, wa yasguru, shi zan ƙarami. Kun gane? To, la shamsu yanbaghi laha.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
To kuma kun ga lokacin da ake yin kusufin rana, wato wata ne zai zama tsakanin duniya da rana, saboda su sai hana a ganta. Kusufin rana, akwai kusufin rana, akwai kusufin wata. Wato to na wata inda yake kusufi, rana na yamma, shi ko yana gabas, duniya na tsaka ta tare shi, saboda haka ba za a gan shi ba. Shi kuma in ya hito ya yi abin da ya shiga tsakaninmu da rana, ga duniya baya gare shi, ga rana can ya shiga tsaka, saboda haka sai ba a ganin rana. Kamar yanzu ka samu wani abu ne ba hannu na rufe ba. A'a, ba girman su ɗaya ba. Kayan na sayi da yake mutanen falsafa suna cewa abin nan rana mai girma ce ƙwarai, wata ɗan ƙarami ne, amma sun ce yana rufe ta. Ga shi abin nan sai ka sa ɗan abu ka ɗaya rufe ta daga babban abu. Ba nisa ke sa ya zan
Wata ba daga rana ke kuma
ga rana ke samun haske. To amma jikinsa yana da haske? In hasken rana ya doke shi ya komo gare mu sai mu gan shi. Ka gane? To in ya zan duniya ta rufe shi, ta hana hasken rana ya kai gare shi, ba za a gan shi ba. Ka gane? To madalla.
Rana dai.
Wata abin nan gaba zuwa yamma ya abin nan kullum tafiya yake, in ya fito wata kullum yana nan yana yana abin tafiya gaba har ya kewayo. Aya ala anna samawati kurawiyyatu, ita sama ita ma gewayayya ce, mustadira gewayayya ce. Qultu wa yustadallu biha aila, ana hujja da ita ala anna shamsa wal qamara fi falakin wahid, suna cikin falaki guda, yaduruna suna gewaya. In ba cikin falaki guda suka ba ya America ba su cikin wata. A cikin falaki guda ne, inda akwai wata gini tsakani ba zai yi kai ba.
Ba iya zuwa wajen rana ne.
Za su ko sanyi zai hana su, kana ƙara zuwa wajen rana sanyi na ƙara ma yawa. Sanyi kana nisa gare ta zafi na yi ma yawa. Ba ku gani in mutum yana akan dutse sanyi sai shi yawa, amma in ya shiga ƙasa sai ya ƙara zafi. Kana nisa da rana kana ƙara jin zafinta, kana kusa da ita kana sanyi na ƙara ma yawa.
Na'ura mai daidai da
A to. Eh, za a sai zafinta ne ke zartuwa. Kana nisa gare ta sanyi zafi na ƙarawa, kana kusa da ita sanyi na yawa.
Kenan ba ita ake kusantowa ba, za ta
Zafin ake kusantowa, kai ne ke ƙara nisa da rana. To sanyi shi ma sanyi musiba ne. Ba ka gani ga wuta guda, ga wuta guda ta hidda abin nan sirri. Eh, kuma ga zafi. Eh, ikon Allah shi ɗaya sanya da yake. Allah ɗaya ya sanya da ikon sa yake. Eh. Ci gaba.
وآية لهم أنا حملنا ذرياتهم في الفلك المشحون.
To wa ayatul lahum, kuma akwai aya ga mutane wadda yake za ta nuna wa ikon inji Ubangiji. Anna hamalna zuriyata, mu mun ɗauki shugaba abin nan ubannin su. A ce kenan zuriya yana yiwa na sama, yana yiwa na ƙasa. Kakanninka da abin nan ubanni duk zuriya ne, zuriya ta sama da zuriya ta ƙasa. To aya ne gare su mun ɗauki zuriya su ta sama cikin jirgi, filfulki cikin jirgi na itace, da filatu nuhin.
Ba cikin jirgi an ka ɗauko Nuhu ba, sannan ya tawo ya haihe ni. Ba sai aya ne an ka ɗauko cikin ruwa mai yawa ya rufe duniya duka, a sanya mu cikin ɗan jirgi na itace ba mu halaka ba. Shi jirgin nan masu wanda an ka cika ga shi Nuhu da shi da abin nan ƴaƴansa da abin nan mutane takwas dai a ciki, sai nan ga dabbobin da ya ɗauko ciki duk bai nutse ba. Ba aya ba ne? To ci gaba. Wa khalaqna lahum min mithlihi.
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون.
To bayan da jirgin Nuhu ya tsaya akan jubi, shi abin nan mutane suka fito har sun kai yawa, sai kuma da wannan jirgin nan sun ka ɗora koyon yin jirage suna zuwa fatauci zuwa ƙasashen abin nan Turawa. Wa khalaqna lahum min mithlihi, mun halitta musu irin jirgin nan, mithlu faraki Nuhu, wa huwa ma amilu, shine abin da suka aikata ala shakali bisa ga sifa shi da sunan jirage aka gari kanana wal kibari da manya, bi ta'alimin Allah ta'ala, da karantarwa da Allah ya yi musu. Kun ga har ba su da wannan hawa jirage sun ka zama kamar abin nan kamar gari. Ma yarkabun, abin da suke hawa su ciki sai ya zuwa fatauci. Inna sha wa inna sha
وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون.
To Allah ya ce da mun so mu nutsar da su, mu gurkun da mun nutsar da su ma rukubihim la ko da sun hawa akai, in mun so mu nutsar da su sai mu nutsar da su. Illa yunja la yunji illa ko la yunja illa bi fadlillah ta'ala, ba mai ba a kadda kowa sai da fadlan Ubangiji. Fala tarika lahum, lokacin da mun kaso mu halaka su, wato a lokacin nan ko sun yi kuwa kuwa nan ta banza ce, ba su da wata kuwa, wala hum yunqadun, ba za a tsamar da su ba, ai yin ba ya tsamar da su inda mun so su halaka. Illa rahmatan minna.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Illa rahmatan minna, sai dai rahama da gare mu, wa mata'an ilahin, da zanjin daɗi zuwa ga ɗan lokaci. Ai la yunjihim illa rahmatuna, ba abin da ke tsar da su sai rahaman mu gare su. Wa tamti'ina iyahan, da mu biyar da su daɗi bila zatihim, da abubuwan da suke jin daɗi, ilai qidai ajali, har zuwa ƙarewa ajalin su. To ci gaba.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون.
Tsohon ne hana tsohon littafin an kaɗa ba ni fi haɗa ne. To wa idza qila lahum ko wa idza qila lahum, an kace wa mutane ittaqu ma baina aydikum, ku ji tsoron abin da an gabanin ku na azabar duniya, wa ma khalfakum, kuma ku ji tsoron abin da an baya gare ku na azabar lahira, la'allakum turhamun, ko za a yi tausayin ku. In an ce muku haka nan, a arabu sai ku da kai sai a wata azaba a gare mu. To ci gaba.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين.
Wa ma ta'tihim min ayatin, wata dai aya ba ta zo ma mutane min ayati da daga cikin ayoyin ubangijin su, illa kanu anha mu'ridin, fa sai sun zan masu kau da kai daga gare ta. To ci gaba.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
To wa idza qila lahum, an ka ce wa mutane, wato kenan masu nasiha masu musu gargaɗi, sai an ka ce musu an fi fi sabilillah, ku ciyar da dukiyar ku don ɗaukaka kalmar Ubangiji, mimma razaqnakum, mimma razaqakum Allah, ga abin da Allah ya azurta ku da shi min malihi, na dukiyar shi, allazi ja'ala fi aydikum, domin dukiyar da aka gare ka duka an sa ta cikin hannunka sai ba ta ka ba, Allah na iya ansa ta ko da yaushe. Wa antum wukala wala yaquma masu wakilci ne akan dukiyar nan da an kafa hannunku, daga cikin ku ɗebi dukiyar Allah ku ba Allah.
Ya an kace musu haka nan don ya tsare ku ku zauna masu wakilci a kai. Qala alladhina kafaru, sai waɗanda suka kafirta sai su ce ma lil ladina amanu, ga waɗanda na yi nasiha, wato masu waɗanda suka yi imani masu nasiha, su ce musu dan izgili shi ma amaruhum bi, ga abin da suka umarce shi da shi min al-infaq, na ciyarwa ne. Eh, shi ne abin nan ga wancan tsoho kinasa. Wato sai su ce a nudin mallan sha Allah wa amahu, muna ciyar da wanda Allah in ya so zai ciyar da shi. In an ce ku ciyar da dukiyar ku don taimako, su ce a ba kun ce Allah shi ya riƙe da komai ba, yannan da za mu ba zai yi Allah shi bashi, to dan me za mu bashi in Allah ya so zai bashi? Yawa ta izgiri kenan, tun da kun ce komai da Allah ne shi ya riƙe da komai, sannan ka ce mu duba kuma yan wani wanda yake shi ma Allah yana yi wa Allah shi bashi. Kun gane ko? In antum illa fi dalalin mubin. Ku ce ku masu wannan gargaɗi ba komai kuke ba, ce kuna cikin bata bayyananne. Kun ce abin nan duka na Allah ne, yana ga hannunsa, mu wakilai ne, sannan kuma ku ce mu ɗiba mu ba wanda Allah yana iya bashi. Wa fi tasrihi bi kufrihim ko mawqin azim, wato da sun ka bayyana ga kafircin su akwai abin nan hukunci bayyananne li bayani anna man yastahzi bid din, duk wanda ke izgili da addini fa huwa kafir, duk wanda ke izgili da addini kafiri ne. Walau kana yaf'alu madda'a ilai madda'a alai, ko da yana yin aikin yi kaza yake na yi, amma kuma ya kawo izgili, duk da haka kafiri ne. Ashe kenan tsare addini da izgili ciki bai isa abin nan ya sa mutum mumini. Don haka ake cewa ko da wata mace misalin kan gani ta yi lullubi kamar yadda Allah ya ce kace ta tsore mata izgili, ku dube ta, wannan kafirci ne. Kun gane? Wazihi aidan, cikin wannan an fahimta akwai isharatu ila nau'in min al-kufr, wato nau'i zuwa ga kafirci azzanadiqa, wato kenan waɗanda yake bayyane suna ibada amma ɓoye ba su yarda ba, su ne zanadiqa ke wanda suka ɓoye kafirci cikin zuciyarsu. Alladhina la yu'minuna bi wujudi da wanda yake wasu imani su samu Allah ba, sani al-mukhtar, wanda yake shine mai aiki kuma mai yi yadda ga dama. Wa yastahzi'u biman yad'uhu ila, suna izgili ga wanda ke kira mutu zuwa ga Allah. Fa aka tare mudda istaqafatul asabiyya, kawai mafi yawan masu cewa suna da ilimi na zamani, ana kiran su zuwa ga addinin sai kai sai abu ne ta kawai a kai babu Allah. Kun gane? Ma annahu ashaddu an-nas da daran wa gabawa, su suka yi kowa bacewa, wato don sun ce babu Allah ko ni ne ta ne haka ne ke yiwa da kansa. Kun fahimta? To wa idza wu'idu bil ba'th, in an ka musu alkawali an ka abin nan an ka kace su an ka ce ku bar wannan fa, in kun mutu Allah zai tayar da ku, wanda zai akwai sakamako. Aradu an kuma sai su da kace ya zai yi. Kun ga an koma ga jahiliya ta farko kenan. Wa yaquluna
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
To wa yaquluna, kuma suna cewa mata hadal wa'du, da kun ce za a tayar da mutane bayan sun mutu, yau shi wannan wa'adi ke zakuwa, in kuntum sadiqina, shi in kun zama masu gaskiya gare shi. Ayyuhal mudda'una nasiha, waɗanda ke suna cewa wai wannan nasiha ne, wa'azi ne suke yi muna, nasihatu lana, yau shi ko wannan abu zai auku. Qala ta'ala.
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Ma yanzuruna, wato ba su jiran komi illa sai hakan wahida. Masu wannan izgili suna nan suna jiran halaka, ba su jiran komi face tsawa guda, wa hiya nafata Israfil al-ula, shine abu ta ƙaho duk su halaka. Ta ku zan wannan tsawa za ta kama su, wa hum yakaduna ko yakhasimu, alhali a kama su suna cikin husuma ban sani ba. Wato kenan tashin kiyama zai zo lokacin da mutane suke cikin halaye daban-daban. Wato abin nan ne suka yi sake wa sar da musaddada wa qala likhtilaf fatiha, wato yahsimun wa yahsimun, wato a faɗi ta wasali kasa kaɗan ba da yawa ba, shine ikhtilafi.
Wa bi fatiha ala naqli harakati ta'i al-mudgama fi sadi ilaiha wa bi sukun al-kha'i wa tahfif sadi, wannan ba sai abin nan. Ai wa hum fi gawlatin, suna cikin shagala anha daga tashin daga busawa. Ya takhasamuna, suna husuma, bi tahasubin da nuna husuma, wata bai'in wasu na ciniki, wa shirbin wasu na sha, wa gairi zalika wasu na kowane na wasu ayyuka. Cikin wannan hali za a busa kawai suke nan sai su mutu gaba ɗaya. Wa fi qira'atin yahsimuna kayadribuna, ay yahsimu ba'dahum ba'dan, wato lokacin da za a yi busa sannan suna cikin halin da ba su sani ba, wato waɗannan sun shagala, waɗannan na waƙa kasuwa, waɗannan na waƙa, waɗannan na ci, waɗannan na sha, sai a busa ƙaho duk Allah an sa rayuka gaba ɗaya. Eh, domin wannan lokaci addini ya ƙare a lokacin nan. Duniya ba ta tashi ana alhali ana cewa Allah su akan ƙasa. Eh, eh,
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
To lokacin da mutuwa za ta zo musu, fala yastati'una tawsiyatan, ba a jinkirta musu har su samu damar yin wasiya. Ai an yi su ala auladin, ba su yin wasiya ga ƴaƴansu maza wa amwal da dukiyoyinsu. Wala ila ahlihim yarji'una, ko ba za su komo ga abin zuwa iyalansu ba, nan aswaqin da kafin nan su ba su gane da wurin ayyukan su, bal yamutu da siyasai su mutu can. Wa kadhalika mautul kufar, haka nan ko mutuwar kafirai take. Wa galabul fusaq, mafi yawan fasikai can suke mutuwa. Hatta la yanqusul marad, kun ga wani samun mota ta la wala yanqusul marad ko min dhunubihim shay'an, wato kenan bayan Allah masu tsaya su yi rashin lafiya wani nau'in rahama ce, domin lokacin da mutum yake rashin lafiya ana nan ana rage masa zunubansa har ya zan an wanke shi sannan ya mutu. To su ko ba za a yi musu wannan ba. Liyu na qashu alaihi inda hisabi, wato su mutu sannan a yi musu bincike akan zunubin su ba rage komai ba. Wa amal mu'minu, amma shi mu'mini fa yamra sai shi rashin lafiya li yasa idda al masdar ta sai mutuwa, dan ciwo ya abin sai ta sai mutuwa ta yau kusa. Wa yusi bi wasiya wa yughsal bihi khataaya, a wanke masa zunuban da lafiyan nan. Fa yulaqi Allah wa huwa maghfurun lahu, gamu da Allah alhali an gafarta masa. To ci gaba.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
Wani ya suri an kai busa cikin ƙaho, wa huwa al-qarnu an-nafakh sana, bayan busa ta farko sun mutu, to busa ta biyu kuma a busa, fa idza hum min al-ajdath ila rabbihim yanzurun, sai ga su daga kabruka suna gudu zuwa ga ubangijinsu, ay yakhrujuna bi sur'a, suna gudu gudane da an yi busa ta biyu shi kenan sai su hito su kama gudu. Kuma abin nan ba sai an nuna musu hanya ba, za su sai su taru wuri guda inda za a yi musu hisabi. Kun gane? To ci gaba.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Kalu lokacin da an kai busa ta biyu mutane suka taso daga kabarin su, sai kafirai su ce ya wai, qalu ya wailana, kai kan mu, man ba'athana min marqadina, wane ne ya tayar da mu daga wurin baccin nan namu? Li'annahum kanu bayna nafsaini na'imina, domin wato lokacin da an kai busa ta farko mutane suka mutu ko kuma halittu sun ka mutu duka. To a ran nan, a wannan lokaci za a yi kwana 40 ana kwance ba wanda ya san inda yake, ko da azabar kabri a lokacin nan ba a yi, saboda haka wato waɗanda ke azabar kabri sai a bari a yi shekara 40 ana shiru, sannan bayan haka nan sai a yi busa ta biyu sai su tashi. In sun tashi sai su ce wane ne ya tayar da mu daga wurin baccin nan na mun samu ɗan lokaci muna hutawa. Kun gane ko? Abin nan ya annahum kanu bayna nafsi bayna nafsi tsakanin busa wannan biyu na ibina suna masu gaske da annahu yasabihuna za su farka min al'azabi daga azaba qabailan na kasu tsaniya gabanin a busa ta biyu, wato wannan lokaci babu azaba. Wa yazuquna ta'aman nan sunan dani dan danin bacci. Sai yujibuhum almu'minun, bayan haka nan mu'minai su yi musu jawabi da suke waye tayar da mu, ko kuma mala'iku su yi musu jawabi da sun ce waye tayar da mu.
Sai ce hada ma wa'ada rahama, wannan shine abin da mai Allah mai rahama yayi alkawari, ba ya ce zai tayar da ku ba, ko ga tayar da sabo. Wata da kalmursalin ko manzanni sun yi gaskiya da sun kace za a tayar da su, ko ga shi an tayar. Kun gane ko? Aqarru hina la yanfa'um, wato kenan in kace wannan ne mai rahama yayi, sai ce eh ai ko lokacin da muna duniya manzanni sun ga mun sun yi gaskiya. Sai ce wata da kalmursalin, lalle manzanni sun yi gaskiya, aqarru sun yi iqrari kenan, hina la yanfa'uhum al-iqrar, lokacin da iqrari bai wato wannan yarda bai amfane su. Wa qila kun huwa min kalamihim ajabu an tafawun, ko kuma su sun kai magana sun ce wane ne ya tayar da mu daga wurin baccin nan namu, kuma su komo su ce a abin da dai Allah ya mana alkawari ne, manzanni sun gaya mana tun muna duniya kuma sun haɗu gaskiya, ba wai mala'iku sun yi musu jawabi ba. Kun gane? Eh.
Kowa ya tayar da
Da kafirai da dan su a cikin wahala, amma wanda a cikin aljanna wanda an ka buɗe na ni'ima da kabarin sai yana jin daɗi, sannan ba ka nan ka samu bacci in ya farka kaga shi ba zai ji tsoro ba.
Wahala ko
In an tashi ai kowa na jin tsoro, tun da kaga mutane ana so har ma a wajen Adam na shi ceto. Eh, suna jin daɗi. Eh, duk abin da in ai busa ta farko duk komai zai shiru duk gaba ɗaya. Ubangiji na cewa limanin mulkul yau, ba mai amsawa, ya ce lillahi alwahid alqahhar. Cikin shekarar nan 40 ba mai motsi, hatta shi ma mai busawa zai shiga ya mutu. Eh, nabkaini النفس الأول، النفخة الأولى، النفخة الثانية akwai ta. To ci gaba.
إن كانت إلا صيحة واحدة وإذا هم جميع لدينا محضرون.
To in kana ko in kana illa sayatan wahida, wato shi wannan busar da za a yi ta tashi ba ta zama ba face tsawa guda. Fa idza hum jami'un ladaina muhdarun, sai ga mutane gaba ɗaya su duka wurin mu muhdarun sun halarta gaba gare mu. Fal yawma.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Fal yawma la tuzlamu nafsun shay'an, sai yau fa da kun ka taso yau ranar hisabi ne, ba a zalunta ko wace rai da komi. Wala ko fal yawma la tuzlamu nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ba saka muku da komai sai abin da kun ka zan kuna aikata. Wanda ya aikata khairi zai samu khairi, wanda ya aikata sharri zai samu sakamakon sharri, azaba. Allah sauƙaƙe. Sai gaba, inna ashabul jannati.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
To waɗanda a cikin azaba su ne ma ake wa wannan, a ce yau ba a zalunta kowa kai abin nan aikin da mutum yake za a saka masa. Amma su ɗan aljanna, inna ashabul janna, su ɗan aljanna a ran nan, al yawma ran nan, fi shughulin suna cikin abin nan shagaltuwa da jin daɗi. Ko ai wato sun shagala kenan daga mutanen daga ƴan wuta, min ma yatalazzazu nabi, saboda jin daɗin da suke yi. Kar ta zawo da suna ziyarar juna, aw bi afatillah, ko suna cikin bakuncin Ubangiji ai musu fate, aw nazari ilai, ko suna dibi zuwa ga Ubangiji suna jin daɗi, aw tamatu ma ahlihim, ko su dora jin daɗi tare da abin nan iyalin su. La shugula yatabatta'una fihi, ba wai wani aiki ne ko ya ta'abuna fihi, ba wani aiki ne wanda suke wahala ba. Li'anna aljannata la nasaba fiha, domin aljanna babu wahala cikin ta. Fakihuna suna masu jin daɗi, na'imuna suna masu jin daɗi, habarin sani fi shugurin, wato suna cikin aikin jin daɗi, kuma suna abin cin ƴaƴan itacen marmari, domin suna ci ne ba don yunwa ba, don dai jin daɗi kawai. Hum wa azwajuhum.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Wannan duka wato abin da aka aiko ne gare mu kenan. Hum wato su wa azwajuhum su yan aljanna da su da matan su fi zilalin suna cikin inuwoyi. La tusibuhum shamsu, rana ba ta samun su. Alal ara'iki yanzurun, sannan kuma suna cikin karagin ne wato gadaje waɗanda yake an lulluɓe su da abin nan shamaku. Wa huwa sariru fil hajar, abin nan gado wanda an lulluɓe da abin nan labule. Aw al furushi fiya, kuma ga shimfiɗu ciki. Muttaki'una, duk kowa da ya yi ginsiri a ciki, suna masu ginsiri a ciki. Lahum fiha fakihatun.
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Lahum fiha fakiha, suna da ƴaƴan itace na marmari a cikin aljanna. Wa lahum fiha ma yad'un, kuma duk abin da suke ciya a kawo musu za a zo. Ai ya tamanna duk abin da sun kai guri sai su ga ɗaya ya bayyana su ɗauka su ci. To ci gaba.
سلام قولا من رب رحيم.
To bayan haka nan, bayan ciye-ciye da suke yi da jiye-jiyen daɗi da suke yi, sai kuma Allah ne musu magana ke salamu wato aminci, kaulan da magana ma za a faɗa, min rabbi rahim, daga Ubangiji wanda yake mai rahama, ai mai rahimun bi mai rahama da su. Ai yaqulu lahum salamun alaikum, Allah na ce musu salamu alaikum. Suna jin daɗi kuma ana ce musu ku ƙara jin daɗi, kuna cikin aminci. To ci gaba.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
To bayan haka nan sai a ce makafirai imtazul yawma, ku yi daban, ayyuhal mujrimuna, ku masu laifi ku yi daban, ai in faridu, ku dan ku dai anil mu'minin, kar ku haɗu da su. Walaysa al muradu annahum mukhtalifuna ma'ahum, ba ana nufin wai suna wannan musulmi na mu'minai na ƙwarai da miyagu da miyagu suna haɗe ba, a'a. لأن المؤمنين أدخلوا أولا، فأشكد دخول الجنة cikin aljanna. Wa qila salamun qawlan min rabbina, sai musu aminci ya tabbata gare ku da magana daga wajen ubangijin talikai. Kuma umira al-kufar, amara al-kufar, sannan ya umarci kafirai bil i'zan da nisanta, amara ihtiqari, wato umarni ku ku baya, wato umarni na walakanci. Kuma yuqra'una, sannan ba kana a zarge su da qaulihi ta'ala, ga abin da za a zarge su da shi. Alam ahad ilaikum.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To bayan an zarge su an ce ku yi baya, sannan a ce alam ahad ilaikum, ban yi alkawari zuwa gare ku ba ya ku bani adama, bisa ga harshen manzannina, Allah ta abudu shaytan, ban ce kada ku bauta mu shaytan ba, ai la su kada ku yi masa ba'a, innahu lakum aduwwun mubin, wa shi maki ne gare ku mai bayyana na kiyayya, bayyanan adawa. Ban faɗa muku wannan ba ta hanta bakin manzannina. Wa ne gudu.
وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم.
Kuma ban gaya muku ba cewa ku bauta min ni dai, wa shi dini ku kaɗaita ni ni dai, wa tsini ku bin da'a, hada siratun mustaqim, sannan kuma kaɗaita ni ga ibada shine hanya wadda tsaye daidai. Ban yi muku wannan ba. Kun gane ina wasu abin waliyan da ake haɗa da su. Wala qad
ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Kuma Allah dai ci gaba da yi musu abin nan zargi, dan nan ba zargi ba ne ba, ana musu ne rashin imani ba, don magana imani ta kare. Wala qad adalla minkum jibillan kaseeran, wato shaytan ya ɓadda mutane da yawa daga cikin ku. Kun bi kun ana ce muku shaytan makiyin ku ne, kun kaci to ya ɓadda mutane da yawa daga cikin ku. Kun gane ku? Ai ta'ifatan min al-khalq, ya batar da jama'a daga cikin talikai, aqalluha wato in an ce jibilla wato kenan mutum 10 ko abin da ya ko dubbai. Wala yuhsihi illa Allah, ba wanda ke iya ke kebance a sai Allah ta'ala. Jami'u jabilin ka qadimin, wato jibillan wato mutane da yawa, kasira masu yawa. Afalan takun ta shin ba ku zan kuna hankali ba, ba ku gane a dasu hukuyi sai kan bar gare ku.
Wa idlalahu lahum, da batarwa da ya muku, idlalahu lakum ne ba lahum ba. A to daidai ne kuma shaka nan ya ɓadda mutane masu yawa daga cikin ku. Awalam takunu taqilun, ku ba kuna ganewar kiyaye su ga waɗanda ya batar ba. Kun gane ko? Aw taqiluna ma halabin, ko kun ba ku ganewar abin da ya sauka gare su min al'azabi, na azaba, ko to ba ku yi imani ba, ku gani ba.
أقلها 10,000.
Eh, wato shine jibilla. Eh, dubu dubu abin nan, 10,000. 10,000, ai ko Kaduna ɗaya ya isa kaɗan. To ci gaba. Hadin jahannam.
هذه جهنم التي كنتم توعدون.